الحمد لله. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, gagar misalin Ubangiji, sa'an da muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka muka idar da gaisuwa ta musulci zuwa ga 'yan uwa musulmai da ke bibiyan karatun mu faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka farkon addu'an mu yana zuwa ga iyayenmu da malumman mu, iyayenmu da malumman mu, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Mamatan mu, mamatan ku, mamatan musulmai faɗin duniya gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahama. Marasa lafiya mu Ubangiji Allah ya warkar da su, ya tare kafaran su, ya musu jinya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah Ubangiji duk alkhairi duniya da qiyama Allah Ubangiji ya yi muna, duk damuwan mu Allah ya magance muna duniya da qiyama. Wa'inda suka ɗauki nauyin wannan shiri kuma Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Ubangiji Allah kuma ya sa wannan shiri ya yi ma al'umman musulmi gaba ɗaya faɗin duniya amfani bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Inda za mu tashi da karatun mu har wa yau a cikin littafin nan mai albarka mai suna Hisnul Muslim, wanda yake da suna littafin muka sunanci wannan shirin, shine shiri na Hisnul Muslim. Bai gabatar muku da wannan shiri ne da kullum shine dan wannan naku Imam Kashif Yaqub. Inda za mu tashi da karatunmu yau shine zikiri na 10, inda malam ke cewa adh-dhikru 'inda al-khuruji min al-manzil. Adh-dhikru 'inda al-khuruji min al-manzil. Malam ce zikiri ko kuwa ambaton Allah da ya kamata mutum musulmi ya yi lokacin da yake fita daga gidansa, lokacin da yake fita daga gida. A sai bayan Allah, shari'a musulci bai bar muna komi ba. Musulci ya nuna muna komi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya nuna muna duk wani alkhairin da muke buƙata mutum mu san shi, so da rayuwar mu duniya da makoma lahira ya muna kyau. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam daga cikin karantar wanda ya karantar da mu, annabi ya nuna muna hatta addu'an da zaka yi in da ka fita gida, sai da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koya muna. Allahu akbar. Amma yau musulmai nawa suka san wannan addu'a balle su yi shi? To kaka damu don baka sani ba, kake damu don baka san shi ba. Amfanin wannan shirin kenan, amfanin wannan karatun da muke yau da kullun kenan. Sai ka mai da hankali, ka gyara zama, ka kasa kunni, ka saulara so da kai kuma ka ci amfani. Sannan ga namban nan da aka saba turo da tambayoyi yana zuwa kan screening ku, yana wucewa, yana zuwa, yana wucewa. Za ku ɗauki wannan namban ku turo da tambayoyinku, duk tambayoyinku da ikon Allah zai zo nan, za mu karanta nan mu kuma ba ku jawabi da ikon Allah. Daya malam na cewa ad-dhikru 'inda al-khuruj min al-manzil, ya ce ambaton Allah lokacin fita daga gida. Zikiri na farko da ya kamata mutum musulmi ka yi in kana fita gida shine ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ya ce mutum yayi. Wannan hadisi an yi shi, sahabin da aka ji wannan hadisi bakin sa shine babban sahabin nan, khadimin manzo Allah mai suna Anas bin Malik. Anas bin Malik. Anas bin Malik khadimin manzon Allah ne, ya zauna da manzon Allah tsawon shekara 10. Kuma in kana neman wanda ya gan kyakkyawan tabi'a na manzon Allah, sai ka koma cikin karatun Anas bin Malik. Allah bangiji ya saka masa alkhairi. Wanda kuma ya rawaito wannan hadisi shine ashabu sunan, Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Tirmidhi ya rawaito, da wasu manya-manyan littattafai na hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zaka bar gida sai kai addu'a kace bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya kare. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya kare. Bayan Allah bai da wuya. To amma ka ji in kai wannan addu'an mi zaka samu? Amma gabanin mu ji amfanin shi, mu ji ma'anan addu'a. Mene ma'anan addu'a? Kana cewa bismillahi, ma'anan bismillahi bi ma'ana bismillahi akhruju, bi ma'ana da sunan Allah nake fita gidan ga, da sunan Allah nake fita. Tankan kenan cikin fitan kanga Kana kira sunan Allah ne saboda Allah ya taimaka maka, ya kiyaye ka, ya maka katari, ya sa fitan ga ya zama fita na sa'a. Bayan wannan kuma kana cewa tawakkaltu ala Allah. Ma'anar tawakkaltu ala Allah shine fawwadtu jami'a amri aw jami'a umuri ila Allah azza wa jalla. Kace kuma haka kuma na maida dukkan lamurrana zuwa ga Allah Ubangiji madaukakin sarki. Ma'anar magana, na dogara ga Allah. Shi yasa Allah Ubangiji ban dogara da kowa ba sai kai Allah cikin fita nan ga. Haka kuma duk wani lamari na, na dogara ne zuwa gare ka Allah, ba zuwa ga kowa ba. Shi yasa kai nake son ka jibinci lamari na, kai kanka ji addu'a. Sannan kana cewa kuma wala haula wala quwwata illa billah. Haka nan ne kuma wala haula, babu wani dibara, wala quwwata, kuma babu kuma wani ƙarfi, illa billah. Allahu akbar. Ai illa bi mashi'atillah, ko kuwa illa bi ma'unatillah. Ma'anan la haula wala quwwata illa billah kenan. Maluma Allah ya saka mana alkhairi da dama sun fasara la haula wala quwwata illa billah. Wasu ko ce la haula, babu wani dibara gabarin gujin sabon Allah, wala quwwata, ko ko wani ƙarfi na yin bautan Allah, illa billah, ai illa bi ma'unatillah, sai da taimakon Allah. Wasu suka fasara shi la haula shine babu wani alkhairi na, babu wani dibara, la haula, babu wani dibara na kaucewa ga barin mugu ko ko sharri ko ko wani cuta. Wala quwwata, haka da babu wani ƙarfi na jawo ma kai wani alkhairi. Bi ma'ana mutum baka da dabara da ka dodge wani cuta da zai same ka, baka da wani dabara da ka dodge wani sharri da zai same ka. Wala quwwata, haka babu wani ƙarfi, baka da wani ƙarfi na jawo ma kanka wani alkhairi da Allah bai baka ba. A ce ai alkhairi kaza ƙarfi na nuna na same shi, ba Allah ya bani ba, a'a, ba shi. Ko ko cuta kaza dabara na ko ko plan na da na yin ga shi yasa na kauce na dodging shi, a'a, ba shi. Illa billah, duka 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 da kaucewan da kuma samun alkhairin da samun gudun sabon Allah da kuma bautan Allah, illa billah, ai illa bi ma'unatillah, sai dai da taimakon Allah, wa bi mashi'atillah, da kuma ganin dama Allah. Allah Ubangiji ya ga dama haka ya taimaka mini kuma haka ne ya samu. In ba da haka ba da ni ban da wani ƙarfi. Allahu akbar. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙarshe wannan hadisin Annabi ya ce in mutum ya fari wannan addu'a gaba ɗaya, yuqalu lahu, sai ga ana ce masa, wa ke fari? Wasu malama suka ce mala'ika, wasu malama suka ce kuma a'a, ba mala'ika ba, Allah da kanshi ke gaya masa. Yana cewa kufita wa wuqita wa hudita wa tanaha anhu shaytani. Fa yaqulu li shaytanin akhar, kayfa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya riga ya yi wannan addu'a gaba ɗaya, sai ga ana ce wani mala'ika, kaga mala'ika na ce masa, ko ko Allah Ubangiji da kanshi na gaya masa, yana cewa kufita. Allahu akbar. Ma'anar kufita shine surifa anka sharru, an kauda duk wani sharri ga barinka. Addu'a da kai gan nan, kace ka dogara ga Allah, kuma ba wani dabara, ba wani ƙarfi sai da Allah ko, to Allah Ubangiji an kauda duk wani cuta ga barinka. Allahu akbar. Wa wuqita, ay wa hufizta anil ashiya'il khafiyya. Haka nan kuma ni kuma an kiyaye ka gabarin duk wasu ababen cutan da yake sun buyi maka da kai baka san su ba. Wa hudita, ay wa hudita ila tariqil haqq. Haka kuma aka kuma shiryar da kai kuma zuwa ga hanya na gaskiya. Bi ma'ana cikin komai ka duka kana kan shiriya ne, kana kan shiriya ne, kana kan shiriya ne. Annabi ya ce bayan an faɗi masa wangan ga, wa tanaha anhu shaytanu, sai shaitan kuma, ay wa ba'uda anhu shaytan, tanaha ay ba'uda anhu shaytan, sai shaitan kuma ya nisance shi sam. Shaitan ya ce ni ba ni baka. Fa yaqulu li shaytanin akhar, bayan shaitan ya guje ka, sai wani shaitan daban da ke so ya taba ka da cuta, sai shaitan da ke nisantan ka nan sai yana ce ma shaitan da ke so ya nufe ka da cutan ga, yana cewa kaifa laka bi rajulin, ay ma baqiya laka yadun fi rajulin qad hudiya bi dhikrillah. Bi ma'ana baka da wani iko, baka da wani ƙarfi, baka da wani power. Allahu akbar. A cikin sha'anin wani mutum, bi ma'ana mutum da yake hakikan an shiryar da shi zuwa ga ambaton Allah. Allah ya masa katari da zai fita gidan nan ya ambaci Allah. Shi yasa baka da power kan shi. Allah Ubangiji ya shirya da shi, ya masa katari, ya ambaci Allah. Yasa ya kare, baka da power kan shi. Wa kufiya sharraka, kuma aka kiyaye shi ga barin cutanka. Wa wuqiya min makrika wa kaidik, kuma aka kiyaye shi, Allahu akbar, ga barin makircinka da kuma makircinka.
Allah Ubangiji ya kiyaye shi ga barin makircinka da mugun dabaranka da mugun cutanka. Allah Ubangiji ya kiyaye shi. To bayan Allah, wannan addu'a kenan, bawan Allah an kai shi bai wanda aka samu kenan. Shi yasa kan manta addu'an shine bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Gajeren addu'a. Addu'a kuma da kuma annabi ya kwadaita mu kuma yi inda na mu fita gida shine Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wannan kuma addu'a ne, hadisi ne da ashabu sunan sun rawaito, kuma su Abu Dawud da sauran. Annabi ce idan mutum da aka fita gida ana son wannan addu'a kuma ka karanta shi saboda irin ɗimbin amfani da wannan addu'a ya kunsa. Addu'a kake yi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya san mutum duka idan ka fita gida za ka, to ababa diwa ke faruwa. To shi yasa kana roƙon Allah, kana cewa Allahumma ya Ubangiji Allah, inni a'udhu bika an adilla, Allah ina neman sari da kai da in bata, bi ma'ana in yi abin da yake bata ni, au udalla, ko kuwa a yi mini wani abin da yake abin bata ni, abin mana a batar da ni. Allah ina roƙon sari da kai Allah daga in bata ko kuwa a batar da ni, au azilla shine ko in yi samsi in aikata wani abin da yake kuskure ni, Allah bai ji da shi ba, au uzalla, ko kuwa a sa ni yin samsi, a sa ni fadawa zuwa ga abin da yake kuskure ni ba daidai ba ne, bana shine wanda ban ya jefar da ni cikin bata, ya jefar da ni cikin samsi, au azlima, ko kuwa in yi zalunci, in ma in zalunci kaina ko in zalunci wani, au uzlama, ko kuwa a zalunce ni, au a jahala, ko kuwa ni in aikata wani abin da yake aiki ne na jahilci, aiki na rashin sani, au yujhala alayya, ko kuwa wani ya aikata ya yi mini abin da yake abin jahilci na abin rashin sani. Wannan duka kana roƙon Allah ne sari daga barin duban cuta da duban bala'i. Kana ce ma Allah, Allah bangiji ka kiyaye ni ga barin bata, bana kar in bata ni kaina, kar in ɓaci kan bata, kuma kar a batar da ni. Haka kuma Allah bangiji kaka sa ni in samsi in fada cikin abin da yake ba daidai ba, kaka kuma yadda kuma wani kuma ya sa ni yin samsi in fada cikin abin da yake ba daidai ba. Allah bangiji kaka yadda kuma ka bari in yi zalunci. Haka kuma Allah bangiji kaka sa kuma kaka yadda ka bar wani kuma ya zalunce ni. Haka kuma Allah bangiji kaka yadda in yi abin da yake jahilci ne na rashin sani ni, so da bala'in shi ya kare kaina. Haka kuma Allah kaka ba kuma wani dama shi kuma ya min abin da yake wannan aikin marasa sani ne ko kuwa aikin jahilci ne wanda zai sa ni cikin wani hasara. Bayan Allah, nan da mu takaita da karatunmu, in je takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu dora a inda muka tsaya. Ku dakance mu, ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa musulmai, barkanmu da dawowa da ku a cikin gida har wa yau. Har wa yau muna tare da dan uwan nan namu na yau da kullum, shine Imam Kashif Yaqub. Gabanin mu je takaitaccen hutu, na ɗauko addu'an da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna muna, ya kuma kwadaita mu mu yi shi idan za mu bar gida. In mutum ka yi haka, Allah Bangiji da kanshi zai kiyaye ka, Allah Bangiji kuma zai sa kuma wani cuta ba zai kai gare ka ba. Daga cikin wayannan addu'o'in nan, Annabi na nuna muna mu yi addu'a, mu roki Allah kar Allah ya sa mu yi zalunci, kar Allah kuma ya sa kuma wani kuma ya zalunce mu. Bayan Allah, zalunci abu ne mai nauyi.
Mene zalunci ne? Addu'o'in duka na da matuƙar muhimmanci, amma wan ya taba ni ƙwarai, ina son farkar da al'umma musulmi kan wannan magana. Zalunci a cikin lugar Larabci, az-zulmu shine wad'u shay'i fi ghairi mawdi'i, shine ajiye abu wurin da yake ba bigirinsa ba, bi ma'ana ajiye abu inda ba wurin zamansa ba, to shi ake ce ma zalunci. Shi yasa in ka yi abin da yake bai kamata ka yi ba, zalunci kenan. Misali yanzu haka, wannan agogon, wannan wristwatch nawa ne, alhamdulillah. To duk wanda zai ɗauki, in ni na ajiye shi ko ina babu laifi, amma in ni na ajiye shi nan, sai wani zai ɗauke shi ya je ajiye shi wani wuri, to nan ya yi zalunci. Ma'anan maganan, duk lokacin da ka yi ma mutum abin da yake ba da yaddan shi ba, ba haka yake son shi ba, ka zalunce shi. Yau kuma a cikin zamantakewa mu zalunci ya yawa. Ana zaluntar juna, maza na zaluntar mata, mata na zaluntar maza, manya na zaluntar yara, yara ma na zaluntar manya. Kowa na zaluntar juna. Alhalin zalunci abu ne mai matuƙar nauyi da yake Allah Ubangiji da kanshi ya mana maganan shi cikin Alƙur'ani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsoratar da mu. Shi yasa ya kai annabi na gaya mana in da ka fita gida, so da cikin fitan kan nan da dawowan kan nan, kada ka je ka yi wani abin da yake zalunci ne ma kanka ko don waninka. Sai ka roki Allah, Allah ya kiyaye ka gabarin zalunci. Ashe zalunci lamarin shi na da matukan girma. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, ya yafi muna, ya ɗauke nauyin hakkin bayi gabarin mu. Bayan Allah, idan mutum ya fita gida, tabbas ba zai kwana waje ba, ya sake dawowa gida. In ji Nasara ya ce, "No place like home." Babu wani wurin da yake kwanciyar hankali da samun nasuwa da wadata ya kai gida. Gida sai gida. To sai yasa in ka fita ko yaya ka shigo gida, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanda ya nuna muna addu'an fita gida, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba, sai da ya nuna muna kuma addu'an kuma komawa gida, shine adh-dhikru inda dukhulil manzil. Shine idan ka fita ka zo zaka shiga gida, wani addu'a ya kamata ka yi sannan ka shiga gida? Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya ce adh-dhikr shine ambaton Allah inda dukhulil manzil, lokacin shiga gida. Yasa da ka fita, yadda ka fita da addu'a, haka nan in ka kuma zaka shiga gida kuma, shari'a na son ka shiga gida da zikirin Allah da kuma addu'a. Shi yasa hadisin da Annabi ya nuna muna, ko addu'an da Annabi ya kwadaita mana yi cikin hadisi, kamar da ya zo a cikin Imam Abu Dawud da sauran littattafai na hadisi, Annabi na cewa idan mutum ka zo zaka shiga gida, sai ka yi addu'a, ka yi zikirin Allah, ka ce, "Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna." Annabi ce, "Thumma li yusallim ala ahlihi." Annabi ce idan mutum ya zo, sahabin da aka ji wannan hadisi bakinsa shine Abu Malik al-Ash'ari, ba Abu Musa al-Ash'ari ba. Muna da Abu Musa al-Ash'ari, sannan muna da Abu Malik al-Ash'ari. To shi Abu Malik al-Ash'ari ga shi aka ji wannan hadisi bakinsa. Ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda zai zo ya fita, zai zo ya shiga gida, ya ce, "Bismillahi walajna, ai bismillahi dakhalna." Yawa da sunan Allah muke shiga gida. Da sunan Allah muke shiga gida. Kaga shi dakhalna muka shiga, amma ma'anan shi shine za mu shiga. Me yasa? Saboda maluma da yawa sun ce ana karantawa ne lokacin da ka kai bakin ƙofa zaka shiga gida. Ba ka shiga gida sannan ka yi ba. Ko da wasu maluma suka ce ba an ka sa kafa gida sannan ka yi. Kowane kai ya yi, amma al-akmal, abin da ke mafi cika, mafi dacewa shine mutum ka yi shi ka taka kafa ka shiga gida. Shi ne ka cewa bismillahi walajna, ai bi ma'ana bismillahi dakhalna, bi ma'ana da suna Allah ne muke shiga. Wa bismillahi kharajna, ay kana khurujuna aidan ala dhikrillah. Kamar yadda dama fitanmu ya kasance akan ambaton Allah. Bi ma'ana yadda da sunan Allah muka fitan. Domin da aka fita shi ne kace bismillah. To haka kuma ne komowa mu kuma har wa yau kuma muna komowa ne muna shiga kuma da sunan Allah. Shine bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Haka nan ne kuma bisa ga Allah Ubangiji mai renonmu muka dogara. To in kai wannan addu'a, Annabi ce, "Thumma yusallim ala ahlihi," sannan mutum ka yi sallama ma iyalinka, nan sai ka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Yasa bayin Allah mu mai da hankali, kuma nan namiji ya yi wannan addu'a, mace ma ta yi wannan addu'an, babba ya yi wannan addu'an, yaro ma ya yi wannan addu'an.
Ba a'a, baba kawai kamata ya yi ba, a'a. Duk wanda ya fita gida zai komo, namiji ne, mace ne, babba ne, yaro ne, ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna. Allahu akbar. Ka gani, yana nan ne kamar mutum ne da zaka fita, shaka baka lema so da ya tare maka zafin rana, in ko ana hadari ya tare ka, ya tare maka su. Amma in ka je da ka dawo sai aka ƙwace leman hannunka, har wa yau ba taimake ka duka duka ba, bi ma'ana ba yi maka alkhairi duka duka ba, ai maka alkhairi rabi kenan. So da in da ka dawo nan, in ruwa ke yi, ruwa ya duke ka, in ko rana ne, rana ka ji zafin rana. Amma in an baka lema ka je, da zaka komo kuma aka kuma baka lema ka dawo, to nan ai maka alkhairi, cikakken alkhairi kenan. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba mu addu'a, yanda ya ba mu addu'an fita haka ya ba mu addu'an shiga. Sai dai yana cewa bismillahi walajna ay kharajna, da sunan Allah muka fita, da sunan Allah kuma wa bismillahi walajna, da sunan Allah muke shiga, wa bismillahi kuma kharajna, dama da za mu fita ma da sunan Allah muka fita, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, kuma bisa ga Allah Ubangiji mu mai reno mu ne muke dogara. Sannan bayan wannan shi ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ma kai ko da an ba kowa gida, yana da kyau kai sallama. Domin ya ce kamar a to malam ni kadai ke gida fa, ko kuwa ni kadai ke daki fa, ko kuwa ba kowa gida fa, kowa ya fita fa, ka yi sallama har wa yau. Allahu akbar. To shine wannan, in mutum ka yi shi, ka gan kamar Allah Ubangiji ya kaddara kai da shaitan da cutan shaitan ya kare, kamar yadda zai cikin hadisi daban. Haka nan kuma da ka ci abinci ka ambaci sunan Allah kuma, sai ga shaitan bai da loma cikin abincinka sam. Me yasa? Saboda ka sa kai kanka da gidanka da abincinka hannun Allah Ubangiji, wanda yake shine mai kiyaye bawa daga barin cutan shaitan. To bayan Allah, bayan wannan ni za mu takaita mu doki wasu tambayoyinku da kuka turo, saboda ba za mu iya mu tashi ba da tambayoyinku ba. Yasa za mu duba tambayoyin da Allah Ubangiji ya sa aka turo, in ya so shi kenan sai mu ba da jawabin wasunsu. Ina jin akwai tambaya na farko da ya fito daga Abdul Samad daga Niger. Masha Allah. Abdul Samad ya ce, "Assalamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Abdul Samad. Ya ce, "Mene hukuncin cin kuɗin maraya?" Babban magana, subhanallah. Abdul Samad, cin kuɗin maraya kabiratu min al-kaba'ir. Babban laifi ne daga manya-manyan laifuffuka. Kai, ga magana ba lokaci. Cin kuɗin maraya ya ishe ka, ya ishe ka bawan Allah musulmi. Kuma yau zamani ya kai bayin Allah da yawa, wallahi ana cin arzikin marayu ne. Ana take hakkin marayu. Ana cin kuɗin marayu ba tsoron Allah. Ana take hakkin marayu ba waiwai a duba baya. Wasu ma abin ban tsoro, abin takaici, su suna cin kuɗin marayu ma da sunan malanta. Kaga mutum malami ne sai ce wai yana da marayu. Sai ya nemi taimako da za a taimaka ma wa'yan marayu. Ya nemi taimakon da sunan marayu, amma in arzikin ya zo, da shi yake gine-gine manya-manyan gidaje, shi da iyalin shi na kwana. Da shi yake hawan manya-manyan motoci, shi da iyalinsa. Da shi yake cin abinci masu kyau, da shi yake tafiya yana yawon duniya. Wani ma a je haji da cikin wannan, a je umra cikin wannan. Ana duba ana cutar marayu ne. A sai Allah Ubangiji na hushi da haka. Ya ishe ka a cikin Suratul Nisa'i aya na 10, Allah Ubangiji ya yi magana ya kashe ni. Allah Ubangiji na cewa, "Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira." Allah Ubangiji ya ce, "Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman." Allah ya ce lalle waɗanda ke hadama, wanda ke cin arzikin marayu, wanda ke cin dukiyoyin marayu zulman, kan zalunci, ba kan hanyarsa ba. Kan hanyarsa kamar yaya? In ana buƙata taba kuɗin maraya a kai shi makaranta, wannan an kai shi don a ilmantar da shi. In ana buƙata a taba daga kuɗin maraya don a kai shi school, wannan an taba kuɗin shi a kai shi school so da a ilmantar da shi. In maraya na ƙarƙashin ka, yana hannunka, baya da lafiya, sai dai ko baka da kuɗin da ka duba shi, ka taba kuɗin shi, dole an taba. Ko yana Allah ke cewa, "Faman kana ghaniyan falyasta'fif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf." Wannan Allah Ubangiji ya ba da wannan dama. Wanda ke mawadaci ne, to ya kame gabarin kuɗin maraya. Wallahi. Wanda yake shi talaka ne, Allah ce falyakul bil ma'ruf, ya ci amma da nagarta. Ba lokacin yi bayani wanga duka. Amma sai Allah Ubangiji ya batun waɗanda ke cin kuɗin marayu kan zalunci. Yo, ya san marayan bai da ƙarfi balle ya ƙwace hakkin shi. Wani ma ya san marayan ma bai da ma sani balle ya gane kamar arzikin shi ake facaka da shinga.
To Allah wai shi ya sani, kuma Allah wa gaya maka, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ce kawai abin da suke ci cikin cikin su shine wuta, wuta suke durawa cikin cikin su. Kai ka ci salad, ka ci nama, ka ci shinkafa, ka ci abu mai kyau, amma Allah wai wuta kake durawa cikin tumbinka, cikin cikinka. Ya da ce wa sayaslawna sa'ira. Allah ce bugu da kare ko sun shiga wuta. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Yasa bawan Allah, cin kuɗin marayu babban hatari ne, Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Sannan Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi Abu Huraira, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ijtanibu sab'a al-mubiqat. Annabi ce ku ji tsoro, ku nisanci, ce ku nisanci, ku ji tsoro ko ku nisanci manya-manyan laifuffuka guda bakwai. Kaduwa yana Annabi sunance sai ce al-mubiqat, bi ma'ana masu jefar da masu yin su cikin azaban Allah. Wasu manya-manyan laifuffuka ne guda bakwai, kowanne daga cikin su duka yana jefar da mai yin shi ne zuwa ga azaban Allah direct. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Sai wannan ya tuba. Shi yasa yau Allah ya sa masu cin kuɗin marayu ku ji wannan wa'azi ku tuba. Mu kuma da Allah bai jarabce mu da irin haka ba, Allah ya kiyaye. Domin mutum Allah ya jarabta kowane lokaci. Shine me daga cikin wayannan sababi bukatun akwai al-ishrak billah, akwai sihiri, akwai cin kuɗin riba, akwai kaza. Amma daga cikin Allah ce kan wa aklu amwalil yatim, da kuma cin dukiyoyin marayu, yana daga cikin sab'ul biqat, yana cikin manyan manyan laifuka masu jefar da masu halakar da masu yin su cikin wuta. To bawan Allah, kawai nake faɗi, masu yin wannan da sunan malanta, ba ku tsoron Allah. Yau kaga maluma, malami ya fito ma yana roko, yana advertise, ya sa number a aiko da kuɗi ko taimakon marayu. Wayo, da yana taimakon kanshi da shi. Maraya na nan, shi bai ma san ma an bayi wannan kuɗi ba. Maraya na nan bai da ma labari, ba ga mai ma kamar an bashi wannan kuɗin nan ba. Kuma yana zaune, wayo, miskin, bai sani. Shi ga malam na enjoy, shi da iyalin shi. Malam na gine-gine, yana hau manya-manyan motoci, yana sa manya-manyan kaya, amma da kuɗin marayu. Bawan Allah, baka tsoron Allah. Ana samu haka kuma cikin mata, bawan Allah baki tsoro, wanda kuma aka mutu kuma aka bar musu kuma baku tsoron Allah. Bayan Allah mu kiyaye kuɗin marayu. Bayan Allah mu kiyaye kuɗin marayu. Bayan Allah mu kiyaye kuɗin marayu. So da Allah Ubangiji na hushi idan an taɓa marayu. Kamar yadda kuma Allah ke murna yana maraba in an kyautata marayu. Har ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisi yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Annabi ce da ni da mai kulawa da maraya kamar haka ne cikin aljanna. Shi yasa har mutum ka kula, ka ɗauki maraya kace dan ta kula da shi, ka sani ke da Annabi kuna haka ne cikin aljanna, kamar yadda Annabi da kanshi ya fari sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubangiji ya kiyaye. Shi yasa Abdul Samad daga Niger ba abin yi ba ne, Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Tambaya Annabi ya fito daga Ruqayya daga Togo. Masha Allah, masha Allah. Tace assalamu alaikum Imam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tace ni matan aure ne kuma ina son in yi dreadlocks, nake son tambayi ya dace cikin musulunci? Dreadlocks ba haramu ne cikin shari'a musulunci ba. Macen aure ko ba macen aure ba, duk wani abin da yake haramun wa mace, ta yi aure ba ta yi aure ba, haramun ne. Yasa ba da macen aure ko ba macen aure ba. Amma dreadlocks maluma mafi yawa cikin addini sun tabbatar kamar ba haramun ba ne. Amma abu biyu ya kamata mutum ya kula. Na farko, kar ya hana kai ruwa, ba kaiwan ruwa a cikin kanki lokacin da ake wankan sarki. In dai da ake dreadlocks sai bai hana ruwa kai ga fatan kanki, domin na yi wankan sarki ana son ka sa ruwa, ruwa ya taba fatan kanki. To in dai dreadlocks na ba zai tare ruwa ya kai ga fatan kanki ba, wannan ba laifi. Sannan na biyu kuma ya zama kamar ba za a kara wani abu na chemicals, kamar yadda wasu ke cewa ana kara wasu chemicals wanda yake akwai najasa ciki da ire-iren su, kamar yadda wasu ke faɗi, don mukan tambaye na faɗi mana yadda ake yin shi. To amma in dai an sa wani abu na najasa, to wannan kuskure ne, so da ba ke sallah da wannan najasa. To amma in dai ba haka nan ba ne, gashin ki nawa ne, kamar yadda abin da sa nake magana kenan, wasu diwa na sun ce wai da gashin su nawa ake lock, ba kara komai ciki, ko gashin su nawa suke barin shi har ya zo a lock yadda suke faɗi, to wannan babu laifi ciki. Amma saboda hakkin ilimi da amana na ilimi, akwai daga wasu maluma kaɗan da suka ce kamar bai dace ba, amma hujjan su ba hujja ne mai ƙarfi da yawa ba. Amma maluma mafi yawa sun ba da dama an yayi, amma concern su sharatin da aka ajiye shine in daki wankan sarki, wankan janaba ne, wankan haila ne, wankan nifasi ne, shine biki, wannan ya kamata ruwa ya taba gashi. Amma har in kin lock shi ruwa ya hana ruwa kai ga fatan kanki, wannan bai kamata ki ba. Na'am, wallahu a'lam. Sannan tambayar mu na uku ya fito daga Hassan daga Central African Republic. Masha Allah. Hassan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hassan, ina gaida kai, ina gaida kuma ƴan uwa da ke Central African Republic. So dai wannan ya samu tambayoyi daga wuraren nan. Allah Ubangiji ya haji ku lafiya da sauran garuruka da ke bibiyan mu duka. Allah ya saka muku da alkhairi, ya haji mu da ku duka lafiya, ya sa mu ci amfani wannan shiri duniya da lahira. Amin, amin, amin. Hassan ya ce, mene hukuncin karanta Alqur'ani akan ruwa da nufin ruqiyya? Allahu akbar. Hassan, ina son ka ji wannan karatu yau wurina. Me yiwa ka taba ji wani wuri, me yiwa kuma ka taba ji ba. Sannan ba Hassan ba, duk mai kallo na, ina son duk mai kallo na ya saurara, ina son ya ji wannan magana da ɗauke shi wurina yau da ikon Allah. Annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai taba karanta wani ayan Alqur'ani cikin ruwa da sunan ruqiyya ba, ya sha ko ya shafa ba. Annabi bai taba yi ba. Ko Annabi bai taba horo a yi haka ba. Annabi bai taba yi ba. Ko Annabi bai taba horo a yi haka ba. Ba ina hanawa ba ne, amma ina so ka sani ni yanda wasu ke hana wasu ababa da sunan wai Annabi bai yi ba, amma kaga mai shi yana karantawa yana tufawa cikin ruwa da sunan ruqiyyan nan. To in dai Annabi bai yi wannan da wasu ke yi ba, sai kai ma ka zo kana wannan, sai a tambaye ka ina ka samu wannan. Kuma ga nan ba kai, ga nan ba kai, har wa yau mu almajirai ba mu taba gan kanmu maluma ba. Kar Allah kuma ya nuna mana ran da mu ga kanmu maluma. Yasa ga nan ba da muke abin, wannan yasa har wa yau muna neman ilimi. Don fi ma na'lam, cikin gwargwadon saninmu da bahasinmu da karatunmu da binciken da muka yi cikin hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mu taba ga hadisi ko samu labarin wani hadisin da Annabi ya horo, da Annabi ya karanta ayan Qur'ani ya tufa cikin ruwa da sunan ruqiyya ba. Shi yasa yau masu ruqiyya, ruqiyya cikin ruwa karanta tufa nan, ina ka samu shi? Ina wannan magana ne saboda in wani ya yi wani abu daban da ayan Alqur'ani, sai wani ya zauna wani ya ce kamar haramun ne, laifi ne, kuskure ne, amma kaga sai shi ya dibi ruwa ya karanta ya tufa, ce kai karbi ka sha, wannan ruqiyya ne, ina ka samu wannan? Abin da yasa kake condemn wannan, kake hana wan, kake ce wan haramun ne, laifi ne, kuskure ne, ba daidai ba ne nan, har ya kai ga kafirtar da wasu nan, wai don Annabi bai yi ba ne. Tayyib, mun ji magana mai kyau, jamil. To amma naka ga kuma kake karanta kana tuttufa miyon ga cikin ruwan nan kana ba mutane su shan nan, wannan Annabi ya yi ne? Wannan ma qat'an Annabi bai yi ba. Annabi bai san da shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To na kai ka samu? O na wani ne ba daidai ba ko? Amma kai naka daidai ne ko? Aha. To amma kamar yadda na fari, in akwai hadisin, ga nan ba an ya taimaka muna karantar da mu. Kuma in an kawo mun zo mu zauna nan kuma mu faɗi. Dama wannan shi amana ne. Ma'ana magana na ne, bawan Allah da kai tambaya mai suna Hassan daga Central African Republic, jawabi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai san da irin wannan abu ba. Amma ka iya ka yi ko ba ka yi, maluma da dama, gaggan maluma sun ba da dama an yi haka. Kuma ni ma ina ra'ayi in an yi haka muna fata muna ƙauna da samu amfani, da samu albarkan Alqur'ani. Ba abin da Allah bai iya yi. Amma ka sani, da abin sa nake wannan magana, na ga wasu malumma, Allah ya saka musu da alkhairi, ko kuwa wasu almajirai, kaga mai shin nan sai yana condemn wani daban da wasu ke yi, amma sai yana gan wanga shine daidai. Ba duka ba su da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abinda so da yawa muke son mu fahimci kenan. Amma muka fahimci wannan, so da yawa mun sauke aibata da zage-zagen da ake ma juna. Ubangiji Allah ya shirya da mu da su duka. Tambayar mu na huɗu ya fito daga Nadra daga Ejura. Masha Allah, anya na kenan. Nadra daga Ejura tace, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadra tace, shin ya inganta kamar Alqur'ani ya yi ceto ranar qiyama? Eh, ƙwarai kuwa Nadra, masha Allah. Kuma Allah ya ba ni da ku duka ceton Alqur'ani qiyama. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi da Imam Muslim ya rawaito, Annabi na cewa, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah." Annabi ce ku karanta Alqur'ani. Shi yasa duk makarancin Alqur'ani, ka ji maganar manzo ni da kai, ka ji maganar Annabi ni da kai. Annabi ce iqra'ul Qur'ana. Annabi ce ku karanta Alqur'ani, ma'ana ku yawaita karanta Alqur'ani, ku yawaita karanta Alqur'ani. Annabi ce fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Annabi ce domin Alqur'ani ya zo yana mai ceton masu karanta shi gobe kiyama. Ya zo yana mai ceto ga waɗanda ke karanta shi gobe kiyama. Su ne mazowan Alqur'ani. Su wane ne ashabul Qur'an? Su ne masu karanta Alqur'ani. Shi yasa Alqur'ani ya yi ceto. Don Alqur'ani jumlatan, Alqur'ani general ya yi ceto. Sannan wasu surori daga cikin Alqur'ani ba sun yi ceto, kamar suratul Baqara, Annabi ya faɗi cikin hadisi. Kamar suratul Ali Imran, Annabi ya faɗi cikin hadisi. Dukan ga sun yi ceto a cikin gobe kiyama. Shi yasa bawan Allah, Nadra daga Ejura, ki kokarta da karanta Alqur'ani. Duk wanda Allah ya baka Alqur'ani, waka ka ce a shi ka sauke Alqur'ani. Surorin da Allah ya baka na Alqur'ani nan, Fatiha ne, Kul a'udhu birabbil falaq ni, kul a'udhu birabbin nas ni, kul huwallahu ni, suratul Masad ni, tabbat yada ni, suratul Nasr ni, idza jaa nasrullahi wal fath ni. Wanda kai gajere-gajeren surorin nan ka ta karantawa kana maimaitawa, ka ta karantawa kana maimaitawa. An kai ma Allah ya maka tare ka zama daga cikin mazuwa Alqur'ani, to kiyama kai ma Allah ya sa Qur'ani cece ka. Allah kuma ya sa Alqur'ani cece mu baki ɗaya. Ina jin lokaci na halaran mu, amma bari doki tambaya guda an kara. Tambaya mu na ƙarshe ya fito daga Khalifa daga Niger, masha Allah. Khalifa ce, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tace, menene ingancin hadisi da Annabi ke cewa la taqumu sa'atu illa fi yawmil jum'ati? Masha Allah, Khalifa, ina ji malama ce ta yi, masha Allah. La taqumu sa'atu illa fi yawmil jum'ati. Wannan hadisi sahihi ne, Imam Muslim ya rawaito hadisin. Khalifa daga Niger, haka nan ne. Hadisin tabbataccen hadisi ne, Imam Muslim ya rawaito, wani ɓangare na ashabu sunan masu rawaito wannan hadisi. Annabi na cewa, na Imam Muslim nan dogon hadisi ne, Annabi na batun ranar da aka halicci Annabi Adam, ranar kuma aka shigar da shi aljanna, ranar kuma aka fidda shi. Da Annabi ya kawo magana mai tsawo, lokaci da ya kai har ƙarshe Annabi ce kamar wala taqumu sa'a illa fi yawmil jum'ati. Annabi ce kaman kuma ba ranar kiyama ba za ta tabbatu ba, ba za ta kasance ba sai ranar Juma'a. Sai za kan wannan hadisi da Imam Muslim ya rawaito, al'umma gaba ɗaya suka dace kaman tashin kiyama ranar Juma'a ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashin kiyama ranar Juma'a za a yi shi. Tashin kiyama da ni da kuke jin nan, ranar Juma'a za a yi shi. Ranar Juma'a ko wani lokaci karatun bai ba da dama, amma wani labari ce bayan sallar asuba, wani labari kuma ce bayan sallar asar. Akwai zatuttuka haka da ya zo cikin Muwatta Malik, kuma wani labari irin haka ya zo. To amma saboda lokaci ya kai, ina jin lokaci ya yi halinsa, wai laifin daɗi karewa. Inda muka je da karatu mu, Allah ya sa mu na mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya yafe muna. Bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku kasance tare da mu sabon sati. Tambayoyi da ban na doki ba, da ikon Allah bayan wannan shiri na amsa muku tambayoyinku. Ku dakance mu, ku yi haƙuri, ku kasance tare da mu sabon sati. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.